Da ya faɗa haka ne, motar ka ce kake so za ka siyar?
Eh, gaskiya ne, mota ta ce, ni nake da haƙƙin mallaka.
Na'am.
To shine nake so zan sai da ita.
To kai ka gaya mana tsare-tsaren mu. A kaga ni a nan ina da tsari. Duk abin da za ka siyar sai na tabbatar da ingancinsa. Ka to da rasit ɗin motar?
Na san shi da motar. Tashi ce, na san shi da ita.
O, ka san shi da motar?
To Alhaji, motar da ba kasa ta za a yi ba, ina magana a ce rasiti. Faffaskara ta za a yi ba. Wannan ya sai bamba, wancan ya sai fitila, wannan ya sai danja, wancan ya sai taya.
Eh.
Alhaji, ai haka abin yake.
Gaskiya.
Saboda haka ina magana da takarda, yanzu mutum ɗaya zai zo ya ce ya sai taya ya ce ka bashi takarda, ai ba zai ci haka ba.
To ni Eh, maganarsa gaskiya ce.
Maganar ka gaskiya ne.
Amma kai ka fi kowa sanin irin tsarin da nake a nan. Idan ku babu rasiti to ba za mu siya ba. In dai ka zo da kwat a dafi to wannan da sauƙi, ko ta tabbatar da cewa wannan abin naka ne kuma kayan rantsuwa kan cewa naka ne, sai mu siya.
Magana ta gaskiya Alhaji, takardar tsire babu akan motar nan, amma ni nake da haƙƙin mallaka ta wace. Saboda kan abu zai yiwu, in kuma ba zai yiwu ba shikenan.
To gaskiya ba za mu ɓata lokaci ba. Tunda ka faɗa mana cewa motar nan babu rasiti, ba zan siya ba. Gaskiya ba na siya ba. Idan ko kana da shaida wacce ta tabbatar min cewa naka ne, ma'ana rasit, zan siya kuma in baka kuɗin ka anan.
To Alhaji, a tashi lafiya.
Na gode. Na gode. Kai ba ina gaya muku ba. Ka san duk abin da zan yi in babu rasit ba na siya. Eh?
Bari in ƙara gaya mai. Bari in ƙara gaya mai. Ya ce ba zai saya ba.
Salamu alaikum. Ah. Baba, sannu zuwa.
Ba wani kusan da zuwa. Ke Fa'iza, ashe ba ki da kunya, ba ki da mutunci. Eh? Har ke kin isa ki zo gida ki har da ɗaukan kuɗi ki ba wa yaro ki ce wani wai ya jarin fiya wuta. Wallahi sai in ci mutuncin ki. Ke ɗin banza, ke ɗin wofi da zaki zo ki sama gaba ki sai wani wai wato ga kashe shi kenan na kasa ku.
Dan Allah baba, ka yi haƙuri. Ba wai ina nufin hakan wani abu bane, amma ka yi haƙuri dan Allah.
Wannan ai wulakanci ne. In ban da wulakanci kawai sai ki zo ki kuɗi ki ba ki. Ni dace ma duk abin da za a yi, ni dai dace in ba da kuɗin. Amma da kin ɗauke ni dan iska ma ban san abin da ke ba, shine zaki ɗauki kuɗi ki ba ki ba ta ku. Kar ki sake mai irin wannan. Kin ji na ga miki ko? Zan samu 500 a hannunki? 500, zan samu 500.
A'a baba, zan zo gidan kawai. In ya so na zo na kawo maka.
A to shikenan, ba komai. Ba kuma shikenan.
To sai na zo.
To madalla, madalla.
Kai wannan alhajin naka dan wahala ne. Harkar gwangwan din ya tsaya ya ciwo sai da takarda. Shi ba arziki yake nema ba.
Kwantar da hankalinka, ai abin da yasa na biyo ka kenan. Shi ya wai wannan ai yana gaba da arziki, dan ƙarin addini ne.
A wannan ba arziki yake nema ba.
Kwantar da hankalinka.
Harkar da a gurɓatacce ne, ba tsarki ne da ita ba, wai ya zo ya ciwo wani sai kaza kaza.
Ato. Ka kwantar da hankalinka, yanzu zan kai ka inda za a sai kayan ka, yanzu na baka kuɗin ka, ba wani bincike.
Yanzu yanzu?
A in dai ka shirya yanzu na mu je wajen Sule.
In so yake ci shi irin wannan gaskiya da gaskiya sai ya koma masallaci.
Ya dinga sai da Qur'ani da carbi.
Shi kenan kawai.
Yanzu mu je in kai ka inda za a sai kayan ka.
Ya masifa ɓata mu rai. Wai yanzu kai rayuwar nan fa da ake ciki a yau kawai ta kai ta kai.
Ka yi haƙuri. Nafsi nafsi.
Duk inda zaka tsira kowace irin hanya ce kai.
Haka tsarin yake.
Yaushe zaka tsaya wani tantancewa?
Ya tara ne shi yasa yake wannan iya yin. Yanzu mu je in kai ka, kwantar da hankalinka malam.
Mu je.
Mu je wajen Sule. Allah ya taimaki Oga Sule. Ai mun zo ɗazu baka na.
Eh, da yake na je nan Zangero ganin wasu kaya ne.
Eh, gaskiya ne.
Suka tsaye da ni kuma na kai yamma haka a can.
Allah sarki. Wannan bawan Allah ne dama zai sai da mota.
To.
To ya zo ya min bayani, na ce to zan kawo shi inda za a sai motar shi ba wahala. Yanzu a bashi kuɗin sa.
Gaskiya ne.
Amma an ce waƙa bakin mai tafi daɗi.
Gaskiya ne.
Ko?
A gaskiya ne Oga Sule, kamar yadda ya ambata mota ce da ni kira EOD amma tsohuwa. To da mun je gurin wani mai gidansa sai ya ce mun wai sai da rasiti. Ni kuma na ga harkar gwangwan, harkar da ba tsarki ne da ita ba, a gurɓace take, kowa ya sani harkar na a buɗe take, a ce wai sai da rasiti. Sai na ga abun wani bambara kwai. To shine muka je garejin ka a lokacin baka nan. Amma ni babban abin da ya burge ni ma a garejin, a ƙasa da minti 30 aka zo da mota sukutun aka kashe ta ta ɓata. To irin wannan harkar nake so.
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai gaida uwar miji a kasuwa. Ko ba haka bane? Ai ni ba ruwana nan. Duk abin da aka kawo min bana buƙata a ce min wai ni in gano ma daga ina yake. Ni fa kasuwanci nake yi. Kuma duk abin da zan rufa wa kaina asiri shi nake nema. Ba ruwana nan malam.
To alhamdulillah.
Ko kayan gidan sarki ne, wallahi zan siya.
Ko da fadawa za su da kyan ramawa zan yi.
Kuma har babura ma duk kuna harkar?
Komai siye nake.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana sayan babban mota ita ma?
In dai aka ce maka aluminium, ƙarfe, tasa, ƙofa waya, tutiya, harka ta ce. Ƙarshe malam bros, harka ta ce. Ko azurfa ka kawo min zan siya.
Mota kuma duk girmanta ana kashe ta a garejin.
Ba matsala.
Ko jirgin sama ne.
Nan ai kaɗan ka gani, nan iya harkar robobi ma nake yi haka irin na yara su ɗan tsinto min. Amma can inda nake harka ta ina da waya house wanda in mota 50 ce in na shigar da ita gurin talumi.
Sule ɗan gwangwan.
To shikenan. Wannan ta kwana gidan sauƙi. Mu dama abin da muke so mu zo mu kulla harka ta arziki a inda ake neman arziki.
Ba ka da matsala.
Ba ma buƙatar a cewa za a yi mana wani kakale ko ka'ida ko takarda. Yanzu kowa a harkar da ka sani mutum mafitarsa yake nema.
Wanda kaga yana kakala a harkar kasuwanci bai shirya arziki ba.
Yau.
In ka ji an ce Sule haram ba, to ni ne.
To da kyau.
In ka ji an ce Sule hamburin hayam, to ni ne.
In ka ji an ce Sule na rumbuna.
Eh.
In ka gama ka zo ka samu.
To godiya nake wa Gasile.
Yawa, ji ni Ogasile.
Sai na shigo. Ka ji abin da na gaya maka?
Eh, na ji.
Ai nan gurin na gaya maka ko jirgin sama ka zo sai ya saya.
To yanzu na ga gurin neman arziki, shi wannan Ogasila ai arziki yake nema. Amma shi wancan Alhaji ka'idan ai ba arziki yake nema ba.
Dan ci da addini kenan.
To da sai ya je ma a gina masa masallaci a bashi limanci, irin waɗannan abubuwan sai ya hau mun bari ran juma'a ya riƙa faɗa.
Ni fitar da ni tafiya zan sallame ni.
Duk sauran unguwar zoma ai ta bari a haife ko?
Ai an haihu.
To ina yau ai ni ban ji dumus ba.
Eh, haka ne.
A'a, abinda harkar ma ba a yi ta ba.
Kaga
Magana ake yi idan almuru ta yi zan ɗauki mota in kai, zai a zo a cike mun a bani dumus ɗin, kai ma sai in waiwaye ka.
Ka san dai ba a garejin nan nake ba, sauri yanzu zan koma wajen shi wancan dan ci da addini. Ka san mutum ne mai iya yi. Yanzu bari baka lamba ta.
To.
Eh. Kana jin dumus ma in ji dumus. Eh.
Mecece lamba ta?
070 66 11 1658.
To. To.
Eh, ta cika.
Bata yawa ba kuma?
Haka take.
Haka take?
Eh, 070.
Eh, haka ne, ta cika.
Yawwa, ta cika ko?
Eh, to shikenan.
To.
Sai ka ji ni.
Yawwa.
Eh, bari in sai ba.
Yawwa.
To shikenan.
To na gode fa.
To madalla, ai ni ma tafiya zan yi.
To. Ai na ga maka nan gurin.
A, ni fa dama arziki nake nema.
Baby, ka san me yasa na ce ina so in ganka?
A'a, no.
Wallahi akan maganar beddan nan ne. Kaga wallahi social media ko ina ana ta zuzuta beddan nan, ni da ƙawayena, saboda wallahi so nake ne abin da ba a taɓa ne beddan da ba a taɓa irin shi ba a garin nan.
Eh, wannan yana da kyau. Har kullum ka so wa masoyinka abin da kake so. Ni kuma duk abin da kike so ina son sa. Ba dan komai ba, domin me? Domin so da ƙauna.
Yanzu dai ka bani goyon baya kenan.
A na baki goyon baya.
Wow, amma na ji daɗin haka.
Gaskiya ne.
To yanzu ka san me za a yi?
A'a.
Maganar kuɗi. Ha. Ya na ka kalli gefe?
A no, kawai na ɗan tafi flashback ne na wani lissafi da na yi, kin nemi kuɗi kuma gashi yau na yi transaction da yawa. Eh, ba matsala. Kina buƙatar nawa ne?
Yanzu ko za ka fara bani in ɗan yi 'yan ƙananan abubuwa kafin daga baya kuma zan nemi manya.
Ta. Ta. Ba damuwa. Sai dai ne transaction da yawa yau, a ɗazu akwai wanda na tura miliyan 60, akwai wanda na tura miliyan 30. Totally dai lissafin da ne na yi transfer ta miliyan kusan 300 ko da 15 ne.
Don Allah.
Dole eh, sai kamar 12 o'clock haka irin dare yayi sai in tura miki. Send me account.
Amma dai ka tabbatar ka sa.
Haba, ya za a yi haba? Ke ma kin riga kin sani. Ya maganar mu da muka yi da ke?
Maganar mu tana nan. Yanzu ba shi yasa na ce ka zo ba, saboda ni ma na yi missing ɗinka, ina so in ganka.
Kamar ni ma yadda ne missing ɗinki ba. Ba matsala. Aini idan dai buƙata za ta biya, rai ba a bakin komai yake ba.
Kuɗin nan ka tabbatar ka sa.
A baki da matsala.
To shikenan. Yanzu zan tafi.
Eh, ki gaishe da mutan gidan.
Ka kula min da kanka.
A ni ma ki kula min da kanki.
Bye.
Thank you so much. God bless you. Wai birthday za ta yi. Ko ina maimakon a sa siminti a toshe gidan da tsumma aka toshe, maimakon duk abin da ta samu ta taimaka iyayenta, amma a'a, birthday za ta yi. To yaushe za ku samu albarkar iyaye? Ai mace ta tsaya tsayin daka akan ta kula da rayuwarta, ta kula da mutuncinta, ta kula da komai na rayuwa, amma ina ruɗin duniya, ƙawaye sai su ta zuga su. Zan yi birthday kuma na ba gaira ba dalili.
Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, wa ina gwangwan Sule, ka bar gwangwan Sule, ko baka bar gwangwan Sule.
A kai mai gida akai ne.
A'a, kai. Injiniya.
Haba.
Tun ranar nake ta neman ka bangan ka ba, kai yanzu haka kyauta mu saboda Allah in kai ka a zo ai harka, amma ɗayar fitan nan ba ka fidda ni ba. Tunda mun haɗu yanzu ai ka fidda ni.
Kai, haba injiniya. Harkar nan me kake ci na baka na zuba ne? Gaggawan me kake? Harkar nan fa yanzu aka fara ta. Kuma wannan kadarar da kake gani, motar nan karyar da ita ne na sayar saboda in biya buƙata. Kuma na sayar da ita na yi bukatu, ka bari zuwa gaba a haɗu. Harkar nan yanzu aka fara.
Ban fa fahimce ka ba, wai kana nufin taɓa da ni kenan ko me?
To wai me ma kai mun a cikin harkar? Ni fa na kai kaina gurin nan, ba fa kai kai ni ba fa. Ko kuma a'a, da ka kai ni abin ya yiwu.
To da kuma abun bai yiwu ba, ban canza maka wani gurin ba abun ya yiwu, ko ba na kai ka gurin da abun ya yiwu ba.
To amma kai baka gani ni faɗuwa ne akan kayan? Faɗuwa fa ne fa, kuma ka sare sai na baka wani abu.
Ni zaka cewa ka faɗi? Kai na fa san komai fa, na san bayan da aka samu motar fa. Kar ka mun zancin wai faɗa ko wani matsala ko ka kashe matsala ko kai waye, na san komai. In za ka fidda ni ka fidda ni, in kuma ba ka fidda ni ba, billahi lazi sai na kira ruwan da ya ci ni daga ni har kai, kuma ya kafi ni shan wuya.
Duk abin da za ka kai, ka ɗauka ni ƙaramin ƙwaro ne?
Haka ce.
Ido na kyar yake fa. Barayin mota, manya-manyan maɗauka mota, ina da sama da mutum 10 a hannuna. Kai za ka yi wa kanka, za a yi targa arziki ba kai. In dai ka zo ka ce za ka sa ido akan yar wannan. Nawa na sai da motar? A da abin da za ka yi ka je kai.
Haka ce?
Kware kuwa, ka ɗauka ni ƙaramin ƙwaro ne?
To babban Shikenan.
Na wuce diya da kake zato.
Kuma Ka bani haƙuri.
Ni za ka yi wata barazanar banza?
Ni na gaya ma wannan.
Ni in baka haƙuri?
Kware da gaske.
Baka ma san ni ba kenan. Mu zuba.
To ni ma za ka san ni.
To shikenan, mu zuba ni da kai, mu zuba.
Tuna kana yi da wa kana yi da aboki kuma ina da ɗa ina da uba ina.
Alalelele iyawa a yalwa sai mai gujiya.
Iye?
Alalelele iyawa.
Tiya. Ba da riba.
Wai ya ne?
Ban gane ya ne ba. Ga abu a ƙasa, abu a ƙasa kana gani? Lamba ce fa. Ka riƙa magana wai yaya ne? Ko ka ci ne an hana ka kai? 22. Sako, sako, sako.
Sai dan sako sako wando na.
A tun kana da wani abin ka bayar mana.
A kai. Za ta isa ka.
Eh?
Ta isa ka.
Au kana jin kai dama baka shirya ba ka zauna? Ka san baka shirya ba ka zauna.
Na tashi.
Ka tashi.
Eh.
Ba ka da abin da zaka bayar?
Mun ashirin mana.
Allah sauwaƙe. Ha ba. Yo ko sharafa kake na baka wani abu?
Sharafa?
To caca ƙarya ce? Ka ci mana.
Ƙarya ce mana. Wallahi ƙarya ce.
Eh, ƙarya ce tunda an tatike ka.
Eh.
Idan za ka fito. Tunda ni dai ba tashi ne ba. In kuma ba ka da kuɗi ka ba da wani abu.
Na tashi.
Ah, shikenan.
Allah ya isa.
Shikenan. Allah ya isa mana. Au kai dai sai yanzu ma ka san ya isa?
Na rantse da Allah, ka san Allah. Ya ji ba zan je ga wurin nan ce wallahi. Wallahi. Ce
Wai abin dariya, yara sun tsinci haƙori.
Eh.
‘Yan hizba za ka je ka gaya wa.
Eh, billahi lillahi.
Ka gaya musu me?
Kuna caca a nan gurin.
Sai ka fara musu bayanin kanka su fara kama ka kafin ba a turo su nan. Kai Ba a nan kake ba?
Ban 40. Ban 40.
Allah sauke. Ba haka na zo yi ba. Ba haka na zo yi ba.
Kana son ku a lahira ka gani? Kana son ku a lahira ka gani?
Da ganka a lahira.
Eh mana.
A ma na san ni da kaina na san na aikata mummunan zunubi.
Dan wuta ne kenan kai. Kana gani na kenan.
In dai aka ce mun yau ɗan tala na gani to ta ɓaci.
Ye?
A ƙwarai da gaske. Allah ya tuba ɗan tala waye zai yi fatan ya ganka a lahira? Saboda Allah.
Ye?
Mummunan aikin da ka zuba a garin nan.
Ye?
A ƙwarai kuwa. Ai ba ni ba wanda duk yayi arba da kai a gidan alkiyama. To fa sorinsa.
Ye?
Eh.
Yawa Umma, zan tafi amma bari.
To za ki koma?
Walla Umma, zan koma, sauri nake.
Muku albarka.
Amin Umma. To Umma, ga wannan ɗan.
To.
Ki ɗan riƙe shi a hannunki. Amma yawa dan Allah Umma. Dan Allah bana son ki gaya wa baba na zo. Sannan kuma dan Allah bana son ki gaya masa ma na baku wani abu. Wallahi Umma, ba ki ga cin mutuncin da baba ya je har gida ya same ni ya man ba.
Wai da na hana shi ya je gidanki sai da ya je?
Wallahi Umma ya je.
Kai, amma
Wallahi Umma, ba zan ƙara taimakawa baba ba.
Ke bari faɗa, mahaifi fa mahaifi ne. Ki yi haƙuri. Inda ya zo ki taimaka masa, ki taimaka mai, ba wani abu ne. Wata rana sai labari, duk wannan abin da yake yi zai daina. Don haka ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ƙaddaran mu ce a haka. Allah ya sa mu ci jarabawa.
To shikenan, ba matsala Umma, sauri nake yi, bari in je.
To shi kenan, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
In su Umar sun dawo ku gaishe da su.
To, kon Allah. Da na hana shi sai da ya je gidan nan. To, bari in je in ɗan ƙarasa ni ma in shiga kicin ɗin.
Yawa, ina jin ki Maryam.
Ni fa har yanzu ban ga alert ɗin nan ba. Ka ce ka tura abu kuma har yanzu shiru, ko dai baka san bani ne kawai?
Ya abu 24 hours in tura miki. Na riga ne miki har sun yi min debiting alert. Kuma ba su yi min reverse light ba. Kuma kina magana cewa wai baki ga kuɗi ba.
To yanzu me kake nufi?
Kin san dai ni ba zan miki ƙarya ba. Sau dubu ni duk zaman da zan yi wa mutum a rayuwa sai dai in ba daidai ba, amma ba na ma ƙarya. Domin ba abin da yake zubar da mutunci irin kai wa mutum ƙarya ya gano ka ƙarya kai masa.
To yanzu sai ka bani cash saboda lokaci yana so ya ƙure min. Kaga beddan nan ya kusa, ina so na je kayayyaki na komai da komai, kiso na je sabon gari na gama komai. Ni ba zan iya jira har sai kuɗi sun shigo ba wallahi.
Sabon gari? Maimakon ku zauna a cikin gari cikin ƴan uwanku mata su yi muku kitso, su yi muku ƙunshi, su yi muku duk wani abu na sha'ani, su ma sa ɗan samu wani abu, amma ku tafi sabon gari, ku tafi wajen awa 3, ba su suke muku kitson nan ba, maza ne. Ka ji mutum wai yana sai ki gyara. Irin wa'annan abubuwan fa duk ake guje muku da shi. Maza ne fa suke muku kitson nan da ƙunshi.
Yanzu kamar ni zan shiga gidaje irin local guri ina zuwa ana man kitso.
Kin kwammace ki je namiji ya kama kanki ya miki kitso kenan, ya miki ƙunshi. Ga la'antar Ubangiji kuma ku je a yi muku ƙarin gashi.
Dakata. Yanzu dai magana ɗaya ita ce, idan dai ba za ka iya ɗaukar nauyina da abubuwan da nake so ba, to wallahi sai dai ka kama gabanka.
Nawa kika yi magana in baki?
Yanzu 50,000 in ban da ma har ka karanta, yanzu kamar ni ka kalle ni a ce wai har ina biyo ka garejin ka, 50,000 ba za ka iya ban ba?
A watsa ki kike mun? Ai ke ma ba za ki ce ni kaɗai kike kulawa ba. Domin me na sha jin ki kina waya har kina magana a'a sa ni a tirela. Wata tirela, mota ko me?
To yanzu dai ni bana son dogon surutu.
To.
In za ka ba da kuɗi nan ka ba da, in ba za ka ba da ba ka kama gaban ka, daga yau ba ni ba kai kawai shikenan.
To ke to mun ba ni ba ke din me? Sai mai mutuwa zan ƙwarai kuwa. Ke kaɗai ce mace? Ina fa da iyaye. Wallahi da in baki 50,000 gara na sai wa mahaifiyata a tamfa.
A haka ne?
Eh wallahi.
Yayi.
Aikin me cika mana wani abin mana in aure ki. Da in sai wa mace waya miliyan 1 ko miliyan 2, wallahi gara na sai gida.
Ba ni ba kai kuma ko a waya kar ka sake kira.
To naji. Ke da Allah gafara, kin san wanda kika yi wa tsaki? Ko an gaya miki irin mazan nan ne ni? Sha sha sha.
Ɗan tala. Yau kai ma za ka yi mamaki ka ce me yasa na kira ka nan ko? Alhamdulillah. Ka fahimce ni. Kaga dai mun yi zama lafiya da mahaifinka, Allah ya gafarta masa. A unguwan nan daga ni sai shi ake ganin kimar mu. Abin da za na kirawo ka a unguwan nan fa yanzu hankalin kowa tashe yake. Bacci da daddare baya yiwuwa. Murfin kwano in ya faɗi mutum ba iya bacci. Yara ga su na sata kala-kala. Da rana a shiga, da almuru a shiga. Babu lokacin da mutum ke sakewa. Dan girman Allah wannan a ce muna nan muna wannan kuma ni raga wani Allah ba raga mana. Ni ne komai ke hannuwa daga ni sai ku hukuma ta gaba da ni. Abin kuma da sa na kirawo ka dalili shi ne duk abin da ake faɗa magana tana kewayawa wata ta ɓuya wata ta fita fili, amma dai kyakkyawan zato da ake yi akwai gudunmuwarka ɗan tala, akwai gudunmuwarka, haka ake cewa.
Kawai ni farin kai ɗaya gaskiya ni bisa billah ina zuwa da Allah ranka ɗaya. Gaskiya ni wannan a nemi cin kashi a unguwan nan wallahi tallahi. Wa nake shiga harkarsa a unguwan nan? Ni ba wani abokin hulɗa ne da ni ba a unguwan nan. Eh? Ni ba wani abokin hulɗa ne da ni a unguwan nan ba. Abokin hulɗa ta dai a garin dama dai a unguwan nan Sile ne. Eh, to kuma ba ma ya nan yanzu. Shi ma wancan ɗin Phuket an kama shi. Ina hannun DSS.
To.
Yanzu ba ma haɗuwa ma sosai yanzu.
To kaga.
To kawai na san bakin ciki ake za a samun an samun ido kawai za a dame ni. Ni fa kai dai ka san Allah. Ni fa duk mutumin da yake kamun wannan dandana mu ashirin nake wallahi tallahi.
To. Ka saurare ni.
Duk mutumin da yake nemi isa min ido wallahi labai dandana mu ashirin nake wallahi.
To zage ni ka huta.
No, ai ba da kai nake, ni ba da kai nake ba.
Ka zage ni, ka zage ni ba kira kare ba. Zage ni ka huta ni zaka ne. Za ka zage? Ya? To mutane duk inda ka girma ai hankali ai ba ɗaya ba ne ba. Girma ka ake gani a ko'ina aka ce ma a kusa hannunka.
Kawai bakin ciki ake mun. An ga kawai na to na yo hu na yo tsama.
Dan Allah dan Annabi.
Ake neman kawai aka samu ido.
Ka ji tsoron Allah. Ka ja bakin ka duk abin da ba ruwanka. Dan Allah ka guje. Yaran nan ai kuma su binka. Suna nan kuma yaran ka ne. Ka ja musu birki. Ni abu in ba ɓace ba, ba na shiga. Wannan ma kama ta dole. An zo an kama korafi. Dan Allah ne. Ka ja girman ka. Zaman lafiya ya fa zama sarki. Shikenan.
Shikenan, shikenan nan.
To.
Shikenan nan.
Je ka.
Eh. Shikenan. Ka san Allah ya laɓe? Wallahi fa ni Allah in ban da kai ni fa mutum ya min irin wannan lulluka ma a can nake wallahi.
To zage ni mun.
Ai ba kai, ai ya zan zage ka?
Za ka yi zage.
Ba ji. Sai ji mami.
Ku ɗebe kayan ku, Sule ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, wa ina gwangwan Sule, ka bar gwangwan Sule, ko baka bar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule. Ku ɗebe kayan ku, ku kwashe kayan ku, ku rufe ɗakin ku, ku rufe shagon ku, ku rufe kangon ku. Sulanan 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 sula ga sulanan, ga sulanan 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 sula ga sulanan. Ka ci amanar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule ɗan gwangwan. Ka hargitsa gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule ɗan gwangwan. Ka zazzage kowa Sule, Sule ɗan gwangwan Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin kowa Sule, Sule ɗan gwangwan Sule ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi, Sule ɗan gwangwan Sule ɗan gwangwan. Kar ku ƙyale, ku ƙyale, Sule ɗan gwangwan Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan duba Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan gyara Sule ɗan gwangwan. Daina ɓata harkar gwangwan Sule ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana harkar gwangwan. Sule ɗan gwangwan ka bari Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan gwangwan Sule ɗan gwangwan.
Hello?
Ɗan gwangwan kar ku bashi.
Eh. To. Ba damuwa. A'a, bari in an jima na kira ka, yanzu na yi baƙo. Salamu alaikum. Ah, da gari. Baka da ma. Na gaja.
Ya gida?
Ya ayyuka?
Ya kasuwa?
Alhamdulillah. A wala ina ofis na dan tsama na dan lissafi ne.
Haka haka.
Lafiya dai ko?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Kasuwa?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To Alhaji da Allah a yi haƙuri.
Eh.
Zuwan nawa ma'anarsa.
Na'am.
Mu da Allah ba shugabanci.
Na'am.
Al'umma muna kusa da su.
Wannan gaskiya ne.
Mu ne kuma a kusa da hukuma.
Wannan gaskiya ne.
Idan abin ya faruwa a unguwa.
Eh.
Mu ake fara gayawa. In mu ga yadda za mu yi.
Eh.
Mu samu a samu zaman lafiya.
Eh.
Sai mu aikatar.
Na'am.
In ya fi ƙarfin kuma ba sai mu kai gaba.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ba?
To gaskiya ne wannan.
Dama ƙorafi da ke can da can.
Eh.
Ake can yaran da kuke tura suna kawo muku irin wannan kayayyakin.
To.
Ake ƙorafi ana ɗan ɗauke-ɗauken a tukunyar girki ma a ɗauka.
Eh.
Sahani irin dai haka to muke to abu dai yayi yawa.
Subhanallah.
Tun da dama ban sani amma tun da na sani.
Eh.
An zo same ka yaran nan za su fita aiki.
Eh.
A rinka musu kashedi.
Na'am.
Banda shiga gida.
To.
Ya bola to kuma gaskiya ba.
Eh. Eh.
Amma shi ne kawai.
To, ni da farko na ji daɗi da ka zo da kanka.
Yau.
Kuma gwar da Allah ya sa ka ta kasance. Amma ni da ka ganna a nan muna da ƙungiya mai ƙarfi. Bayan ƙungiya da muke da ita mai ƙarfi, Kuma ni nake shugabantar wannan ƙungiya. A irin tarbiyya da muka yi musu, ai ko ma da me dai mu ma musulmi ne. Kuma mun san cewa haramun ne ka je ka ɗauki abin da ba naka ba. Sannan kuma ba za mu tufatar kuma mu ci da iyalinmu da kuɗi na haramun ne na sata. Mu muna da tsari, muna kuma biyan hakkin kowa. Duk wanda ka gani a nan yana mana aiki, kuɗi nake cirowa in ba su, kuma in yi kashedi, kar ku taɓa abin da ba naku ba, kar ku ikirari, kada ku rayu da kayan sata. Ai babu daɗi ka shiga gidan mutum ka sallama ka saci tukunya ko mene. Muna zuwa gidan rediyo mu faɗa, mu kuɗi muke bayarwa a je a siyo. Sannan muna ba da lasifika abin magana, ka ji ana cewa ina mai kwalba ko bokiti ko kwano ko. To ka gani, idan da mun sa ta nafaka ta sata, ai barawo ba zai je unguwa yana sallama ba. Mu ba ma tare da wanda suke za su ɗebi kayan mutane. Kuma idan ka zo nan mu ba za mu sai kai a gurinka ba, sai mun tabbatar da cewa kana cikin wannan tsari namu, don muna samun irin wannan koke-koken. Kuma na ji daɗi da ka tako da kanka. Kuma ai kamata ya baba, ai da kiranye kai mun ka tura aka kira wani sai in bar da abin da Allah sarki.
Aiki mu kenan. Aiki mu kenan.
Wannan an yi daidai, kuma za mu kiyaye, sannan kuma za mu ci gaba da jan kunne. Duk mutumin da ya sato abu ya kama mu, wallahi ba ma siya. Kuma muna da ƙungiya da aya wanda muke ba su kuɗi, kamar yadda na faɗa, mu halali muke yi, kuma muna neman albarka. Saboda haka idan za a addu'a a dinga mana addu'a.
Alhaji.
Eh, na'am.
Ubangiji Allah bari.
Amin, amin.
Duka wani abu naki. Ko a ina yake, ko a yaushe ne.
Eh.
Allah Ubangiji kare.
Amin, mun gode.
Allah ya kara arziki. Haka ake so.
Amin, amin. To madalla.
Yara ka sa yau ba aikin yi.
Eh, gaskiya.
Ba shi kenan ba.
To madalla.
A rage wani abu.
To Allah ya taimaka.
Allah taimaka, na gode.
Wannan inda ma wani abu wanda ya kamanci wannan, mu da kanmu za mu ringa kamuwa muna sanarwa. Kuma kowa ya san mu nan in ka zan ce eh Sadam, mu ba mu yadda a zalunci wani ba. Mu yawwa ba ma ba da umarnin a ɗauko tukunyar matan mutane a kawo mana. Idan kai mana haka laifi ne a gurinmu. In Allah da za mu kiyaye. Baba, bari mu ba da na mota. Ah, ai ba baba, ai ba yawa.
Yaro ya kama.
Eh, ga wannan sai a hau mashi.
Dan dai ka
A'a. Subhanallah. Allah ya taimaka. Subhanallah. Ka bandaru. Wannan kayan a sauri a tura su. Ka san za a kai su kuma akwai oda da aka ba. Sannan da Allah ina jan kunnen ku. Kun ji dai abin da mai unguwa ya zo yake magana. Akwai ɓata gari yara da suke zuwa suke sata kayan mutane da sunan mu. Ni AS ba wanda na ba da izinin ya zo ya ɗauki kayan wani. Kuma idan kuka ji irin wannan, ku yi sauri ku ripotin mutum police station. Dan mu ba za mu ɗauki kayan sata ba. Da Allah ku kiyaye, ku kiyaye. Bandaru, wa'annan buhunhunan a sauri a haɗa su, za a kira mota a tafi da su. Kada in sauko ba a gama ba.
Insha Allah.
Yawwa.
Yanzu da ka sako.
Ba wani abu ai.
A ba wani abu.
Subhanallah.
Salamu alaikum. Nabila! Nabila! Yawwa. Ah, ke da waye da gani a bakin titi ya aje ki a motar na ga kin shigo nan? Tambaya ki nake, ke da waye nace na ganki a bakin titi. Waye?
Wani ne Suleiman ya rage min hanya.
Ya rage miki hanya. Ke ki san ba a yi min wannan abu. Ta yaya za ki zo ki bari wani ɗauko ki ka ki haye a ciki a nan gurin? Ko kin taɓa ganin tarbiyyar gidan nan haka take? Ko haka muka koya miki? Kin san kuma ni ba tarbiyya ta bace ƴata ko a jirgin saman da ya sauka ya tafi a ƙasa ba za a ɗauke ta ba. Ke ba ki san haka ba ko ba ki sani ba ne?
Abin da ya faru kenan kuma?
Wallahi na taho nan yanzu ina aje mota ta baki titi. Kawai sai na gani nan. Wani ya aje ta kafin na gyara fakin da tsallako shi ya ja mota sai tafi. Sai nake tabbata yanzu waye take gamu wane ne?
Suleiman.
To ki ji fa. Suleiman ta yaya za ki zo bari in ga miki wani abu. Ke kin sani, ke kin sani ko jirgin sama za a ɗauko a tuƙa shi a ƙasa. Kin san ba a ɗauka ‘ya'yana a ce za a rage musu hanya. Wannan ba ƙaramin kuskure kike mun ba. Wannan ganganci kike.
Gidan Anti Zulai fa na aike ta, ka san na gaya maka zan aike ta gidan Anti Zulai. Ta je ta kai mata sako kuma sai da na bata kuɗin mota na zuwa da na dawowa. Amma saboda Allah da Annabi ba kya jin magana?
To duk wannan kin ake ta gidan Zule ko gidan wane ne ba shine matsala ta ba. Akan wannan yaron Sule nake magana da ya ɗauko ta ya zo ya aje ta ya rage mata hanya saboda me? Ta yaya? So take ta sai ta zuba mun da kimar gidana da mutuntaka ta gaba ɗaya wanda yake ba zan taɓa yarda da wannan ba. Kar ki kuskuren sake gani in na ƙara gani wallahi duk abin da ne miki ki zauki.
Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba ma.
Kada in sake ci, kada in sake gani. Wallahi ki kiyaye ni. Yawwa. A kin dan aje ruwa ne mai ɗan sanyi a ɗakin nan?
Eh, akwai a ciki, bari in shigo. Dan Allah, dan Annabi ki dinga kiyayewa. Kin fi so a zauna a ta cece ku ce?
Ai ta cece ku ce akan ki ke kenan ke ɗaya ƙwallon ƙwal a cikin gidan nan, amma makwabta su ta jiyo muryar mu. Dan Allah ki dinga kiyayewa. Ko kya sama mana kwanciyar hankali a cikin gidan nan.
Ina wuni Sule?
Shine yana gidan biki.
Ya aikin?
Aiki yana wajen jaki.
Daman cigiya na kawo.
Cigiyar me?
Cigiyan tukunyata na wanke ta. Na fito kenan zan ɗaura girki na nemi tukunya na rasa.
To sai kuma aka gaya miki cewa tukunyar ki tana nan. Ko? To daga nan kenan muka tura aka ɗauko tukunyar taki kenan. Ko?
A ni a wallahi ni ban ce ba.
To haka ne mana, tukunyar ki tana gun Sile.
To ai ni gani ne ko da dai yara za su ɗan kawo ne.
To ke da kika ajiye a can ɗin ba sai ki je ki nema ba, ko ni kaɗai ne nake wannan harka a garin nan, ko kawai ni kaɗai za a sa ido saboda ƙiyayya da ake min na taɓa faɗawa rijiya aka ce na tada ƙura. Na san sharrin ku na al'ummar mu. Kun gama gutsuri tsomar munafurcin ku zaki zo wai neman tukunya waje na. Ke ki fita daga ido na in rufe. Wallahi ki fita daga ido na in rufe. Mu sana a nan gaba ɗaya ma ba tukunya, daga robobi sai cokula sai me a nan gun. Ke bari in gaya muku wani abu, ku riƙa sanin abin da ya kamata a rayuwa. Allah. Kawai saboda tsaba da renin wayanki kawai kun gama shashancin rashin mutuncin ku zaki zo neman tukunyarki a nan? Eh, wani kika aiko ya kawo tukunyar ko me?
A to ai gani ne wai muna makwabta tukunyata ta ɓata. Na ce bari in zo.
To in na To in ina makota da kefa? In ina makota da kefa, kin ban ajiye tukunya? Dallaban nan.
Allah baka haƙuri.
Da haƙuri ta mutu sadakan nawa kika bani?
Sule ɗan gwangwan ga Sule, Sule ɗan gwangwan kai Sule, Sule ɗan gwangwan. Ku kwashe kayanku, ku ɗebe kayanku. Sule ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, wa ina gwangwan Sule, ka bar gwangwan Sule, ko baka bar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule. Ku ɗebe kayanku, ku kwashe kayanku, ku rufe ɗakinku, ku rufe shagonku, ku rufe kangonku. Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ga Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ka ci amanar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka hargitsa gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka zazzage kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku gyale, ku gyale, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, duba Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gyara Sule ɗan gwangwan. Daina ɓata harkar gwangwan Sule ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana harkar gwangwan. Sule ɗan gwangwan, ka bari Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ɗan gwangwan kar ku bar Sule ɗan gwangwan. Kar ya lalata muku harka ta aku ‘yan gwangwan. ‘Yan gwangwan kar ku bar Sule, ‘yan gwangwan. Ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari Sule. De ina, de ina, de ina, de ina, de ina, de ina Sule. ‘Yan gwangwan ga Sule. ‘Yan gwangwan kai Sule. Sule dena, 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 dena Sule ɗan gwangwan.
Uwa adashi kenan manyan gari.
A to. Ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya aiki? To kyan alƙawari cikawa. Na ce bari in kawo miki kuɗin adashin ki.
Na. A a a a ki ce har lokaci yayi.
Ah, lokaci yayi.
To masha Allah.
Lokaci mai tafiya.
Ai kuwa dai kam.
Kin gan shi nan ɗin za ki gani tas.
Kuɗi masu gida rana. A'a eh lalle kam kuɗi fa sun kai.
To ai sai ki bani karan adashi na ko?
Haba ƙawata. Yanzu dan na yi adashi a gurinki har sai na baki karan adashi?
Haba, a sana'a fa kenan. Kina bani to ita ce ni ma zan juya na zuba.
Ai sana'a kenan.
Ni dai tunani na ƙawata, ko da ban baki karan adashi ba, in baki samu a gurina ba za ki samu a gurin wasu ko dan sabida tarayyar da muke. Amma tun da kin ce haka ne, gashi.
Yawwa, Aminiya.
To ai shi kenan.
Ai kin san me ya faru? Na wanke tukunya na, na aje, na gama girki kenan. Na duba tukunyan nan. Sama ko ƙasa ban gani ba. Tukunya an sace ta. Na wanke kafata na tafi wajen Sule. Na ce to kai Sule, kaji kaji abin da ya faru, wallahi an sace min tukunya ta. Amma yaron nan da yake ba yaron arziki ba ne, kin ga wulakancin da ya mun? Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, ya wanke ni tas. Kai, yaron nan ba dan arziki ba ne.
To ai ƙawata baki kyauta ba. Ya za a yi saboda kawai kin duba baki ga abinki ba sai ki kama hanya ki tafi gurin mutum ki ce kin je cigiya? In fa baka iya kama ɓarawo ba sai ɓarawo ya kama ka. Gaskiya laifin ki ne. Akwai fa hukuma. Sai ki kama hanya ki tafi gurin hukuma. Ki je sai ki sanar. Sun san salo-salo yadda za su yi su je su karɓo miki abinki. In ban da abinki daga kawai kin ji ana faɗin cewa yana siyan kayan sata sai ki kama hanya ki je. To da kika je kin gani?
Ban gani ba, amma ina da tabbacin idan har ka ɓace a wannan rukunin nan namu, idan aka je wajen Sule shi ke siye.
Amma ai baki gani ba, kuma da yanzu da zai kai ki ga hukuma ya ce kin mishi sharri, wallahi sai an bi mishi kadi tunda baki gani ba.
To ni dai gani ne abin da ne daidai na yi, to amma can ba shi dan arziki ba ne, can ya je ya karata.
Gaskiya dai baki kyauta ba.
Wai in ce ƙawata, ya magana an dai samu an dai raba su ko komai dai ya riga ya zama daidai ko?
Ƙawata kenan. Muna nan dai muna ƙoƙari kuma insha Allah mun fara hango ƙofar nasara. Insha Allah za mu raba su.
To Allah sa gaskiya gwamma ai ƙoƙarin raba su, don Sule ba dan arziki ba ne. San ba dan arziki ba ne.
Ƙawata kenan. Insha Allah muna nan muna ƙoƙari.
Kin ga irin abin da ya mun? Bari in tashi in tafi. Dan kin san can zan je in ƙara haɗa wata
To ai shi kenan, Allah dai ya taimaka.
Ba zama.
Ai ko ba zama an sace ɗan ɓarawo.
To ƙawata, na gode, a kashe lafiya.
To Allah ya sa.
Masha Allah.
Ya kwariya. To, ya guda zai.
Fita. To yanzu mai gida fita za ka yi baka ba da komai ba?
Kina bani mamaki wallahi tallahi. Ke irin yadda dabarar nan ta kwata mata baki iya ta ba kwata kwata, sai in na zo na gama shiryawa zan fita kice wai baki da ko sisi. Ke na sake irin wannan ya wallahi.
Duk shekara da shekarun baya da nake ta 'yan dabarun kai baka gani ba, sai yau dan na tambaye ka na ce ka kawo kuɗin da za a yi cefa ne?
To ni dai ba da kuma da abu ki san yi dabarar da zaki dan yi.
Yawwa baba.
Eh?
Uniform ɗin makaranta na ya lalace, ina son zan canza wasu sun yage.
Ki dan mahaukaci. Ana zancen ciki shi kuma yana zuban uniform.
Kamar ya ɗan mahaukaciya.
To in ba ɗan mahaukaciya ba, yaya ana magana za a kai a baki abin da za a kai baki ko kuma yana da wani uniform. Uniform ɗin banza, uniform ɗin wofi.
Zancen fa makaranta yake maka zai koma. Kuma ka ce masa ɗan mahaukaciya ba za ka bashi ba, to waye zai bashi kai in baka bashi ba?
To ba da shi kuma sai kuma kawai zo ya tana gaba cewa wani zancen uniform ni uniform ɗin ban kai kuma cikin ɗaki kar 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 mana magana banza, magana wofi. Kai yanzu an banda ma Allah ya kamu zamani an maida mu ta kama mu samu da muke yi ba. Ko da ke ku UPE kuka UVE, mu kuma muka UPE. Lokacin da muka UPE, gwamnati da rigar makaranta da takalmi da hula ake ɗauka a ba mu muna primary school.
Ko ai da ka ce yanzu ko zamani ne.
Amma da ku shashashu kenan. Haka kuma shi ma wani yaro da zai yi mai ni shashasha.
Au tafiya za kai kuwa?
To ko ma zan yi?
Eh?
Sai na dawo.
Ikon Allah. Allah ya kyauta.
Nabila, a rayuwata ta duniya na yi iya nazarin da zan yi.
Sule ɗan gwangwan.
Ba wata ƴa mace da nake so sama da ke. A jikina nake jin ki. Kin riga kin zama min a jiki.
Sule, ko baka bar gwangwan Sule.
Kin san shi ne so.
Gaskiya wallahi ni ma fa haka yanzu.
Kai.
Ka san yadda nake son ka kuwa? Cap Ijan.
Nabila.
Na'am.
Ai duk mutumin da ya ce yana ƙaunar ka a rayuwa ya gama maka komai.
Haka ne.
Kuma wai ita wannan rayuwar Nabila, me za a yi da talaka? Me za ki samu a gun talaka?
Allah ya mana tsari da shi.
Amin.
Cap Ijan, me zan yi da talaka?
Amin. Wallahi ni ko a hanya ba na so in haɗu da talaka.
Kwata-kwata. Wai me? Ki fi shanuwa ki sha madara, in kin bi kare ba abin da za ki samu sai haushi.
Wallahi.
Ai kowace ƙwarya akwai abokin burminta.
Sosai. To ka san wa'insu mutanen ana faɗa musu ba sa ganewa, ana musu kora da hali amma sun ƙi ganewa, kuma ni ba san mutum nake ba. Ni fa kai kaɗai nake so.
Kamar yadda ni ma kwata-kwata a faɗin ƙasar nan ba wata mace da nake ƙauna a rayuwata kamar ki.
A barka da yamma.
Yawwa, barka da ina gajiya. Lafiya lau, ya gida?
Nabila.
Masha Allah.
Na?
Nabila.
Na?
Wanki ne?
Babana ne fa.
Au. Ai ban sani ba baba, ina wuni?
Barka da ba na son gaisuwa ka, riƙe gaisuwa ka. Me zan da wata gaisuwa ka ne? Me zan da gaisuwa ka?
To dama baba, abin da na duba na gani, a shirye nake da in taimaka muku dan na ga ƙirjin gidan nan dai ya fito, in ma ba filasta za a yi ma fenti ba. Kai in na so ma yanzu abin da ya kamata in yi sai in ma arziki a ruguza gidan.
Kai ka isa ka mu arziki? Kai ne za ka yi mu arziki ko kai za ka rufa mu asiri? Allah lillahi wahidil qahhar shi kaɗai ne zai mu arziki, ba kai ba.
To in ba damuwa sai in rufa ma asiri.
Ni za ka rufa asiri? Ai asiri na rufa ka samu. In duk gidajen unguwar nan gaba ɗaya naka ne. Wannan naka ne?
A'a, naka ne baba.
To asiri na Allah ya rufa mun shi. Tun nan na cikin nawa.
Kar ka sa mun baki a magana ta.
Kai ka isa ka wani arziki?
Wallahi zan ambato sunan babanku in zazzage shi.
To daga zaki fa sai me?
Na rantse da Allah.
Kai.
To ai muna yin magana da kai yana sa mun baki.
Ina wannan shi na sani ba
Ina ruwanka da harkata? Wallahi zan ambato sunan babanku in luka mata ashar.
shi muka sani.
Wallahi. Ai da shi nake magana, da kai nake magana, ya kamata ya shiga hurɗata.
Ai shi ne wanda na sani ba kai ba.
Ta.
Shi na sani ba kai ba.
Shikenan.
Abin da ya sama yanzu nake wannan magana, ka zo ka bar nan, ka fita daga ƙofar gidana, ka bar ƙofar gidana yanzu.
Ba matsala. Ta.
Shi ne wa alƙawari zan bashi ƴata.
Ba komai.
Kuma shi zan bawa.
Ba don mai ba komai.
Ba kuma zan baka ba. Yawwa, ba kuma zan baka ba.
It's okay.
Na ga kada mu wani kallo maka man.
Ba komai. A ba wani abu, thank you so much.
Gaya miki na raba ki da Sule saboda ke yanzu kin ji abin da yake gama a gaban ki. Wannan shine mutunci. Na haife ki. Na haife ki kuma yanzu yana gaya mu abin da ya ga dama. Shine jin daɗin ki.
Ka yi haƙuri baba.
Kowa kowa jas. Kowa jas. Kai kuma da kai.
To.
Kan na saki ganin kafa ka ƙofar gidan.
Insha Allah zan daina zuwa. Amma wannan wanda ya shiga harkata wallahi sai na bata mai yanzu a nan ɗan gaban nan.
A to ka bata masa ka masa me?
Sai na wulaƙanta shi.
To in Allah bai wulaƙanta shi ba.
Wallahi sai na ga bayansa.
To idan kuma Allah bai so ka gaba nasa ba.
Wannan ƙarshen ka ba zai kyau ba.
Babu abin da zaka masa.
Ƙarshen sa ba zai kyau ba.
Ba abin da zaka masa.
Ai zai fito.
Ya fito daga ina.
Wallahi zai fito ya saman a nan. Wallahi sai na wulaƙanta. Ina hakanta ka ɗan shegiya.
Ya za a yi an tsaida maganar aurenmu da ke? Ki dinga saurara irin wannan 'yan tasha 'yan bala ja'u. Me zai baki? Ina tausayin biredin da ba shi da leda.
Awa, kai bakin magana ne da kai? Wayar 500,000 ya siya min. Kai me ka taɓa yi min in ban da memory ka cika min shi fur da wa'azi. Shi nake so, to shi nake so.
To ba wa'azi ba ne ba? Ai tunatarwa ce ai.
Au Allah.
Me yake da shi wannan in ban da ƙarya 'yan bala ja'u?
Ƙarshen ka ba zai kyau ba. Sai na wulaƙanta rayuwarka. Tunda kai ɗan wahala ne kai, wahalalle.
Ya haƙuri.
Ni ne zinare.
Ina shiga harkarka.
Ni ne zinare a wurinta, don haka za ga matsayina nan ba da jimawa.
Ni guba ce a wajenta.
Dan Allah haƙuri, ka yi haƙuri.
Ya zan yi haƙuri yana ci min fuska.
Kai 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 kai, yaya ya haka?
Wace min fuska yake?
Kai Nabila, zo ki shiga ciki. Wuce ciki. Kai ma shiga ciki. Shiga daga ciki, shiga.
Ni ɗan gida ne. To ni na zan je.
Kai kuma sai ka
Ni ba za ki tafiye ba.
ya za ki ɗan gari? A gida na ne.
To me za su yi a ciki?
Abin da yake a gaba na ina kallon su ba kullum.
To wallahi ka saka ido.
Kuma nan da sati.
Ɗan yau ba a shaida ɗan yau.
Nan da ɗan lokacin ɗaura mutu aure ganin da ba a.
Ni da gaskiya na gaya muku wallahi ku saka ido. Dan ɗan yau ba yi da tabbas. Na rantse da Allah.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam malam kada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilaihi raji'un.
Malam lafiya?
Ina fa lafiya.
Me yake faruwa?
To yaron nan albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ki jibi yaron nan wa yanda muka kai shi makarantar nan ta kwana. Don haka mu cimma ruwa. Da na je wai yaron nan kusan wata guda Nura baya makaranta wai i
Nura. Inna lillahi wa inna
principal ya ce kuka irin kai ya rinka yi musu maganan cikinsa na ciwo. Aka sallame shi aka ce ije gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To malam, ina Nura za shi? Malam.
To wai tsawon wannan tun da ya tafi makarantar ke baki sake sahi a ido ba daman?
Malam, ina na ga Nura? Ni da na ban Nura ya ka tafi ka kai shi makaranta. Malam, ina zan samu inda Nura yake? Ina na san Nura yana makaranta.
Nuran nan yana son mu zauna lafiya da shi kuwa?
A'a, malam, kar ka kuskura.
Yana son mu gama lafiya da Nura?
A'a malam, kar ka mai kuka. Wannan wani irin masifa ne, malam? Kar ka wa ɗana kuka man ka sa ya faɗa cikin wani hali.
To shikenan, to shikenan. Na fita.
Ka mai addu'a Allah ya shirya shi.
Zan ci gaba da nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Inna lillahi. Kawai ki ta addu'a, ki ta addu'a.
To malam, a da lafiya.
Eh, ta lafulfuli.
Allah ka bayyana yaron nan duk inda yake. To Nura ina zai tafi?
Ke da Bila ba na miki iyaka da Sila ba? So ki wato duk hanyar da zaki bi ki zubar mun da kima ta da mutuncin gidan nan sai ki zubar da shi ko? Lokacin biki ba ya kusa ba? Saura lokaci kankani wanda zan ɗora miki aure sannan ki zo ki zubar mun da kima ta da mutunci na gidan nan. Idan na ce miki abin da zaki ba zaki shi ba. To bari in ga miki gaskiya. Ki kiyaye ni. Ke kuma duk abin da nake kallo laifin ki ne. Saboda kina kallon yarinya ne yanzu ɗin nan na gama abin da nake yi fita zan yi. Amma in na barki da yarinya na gida ba za ki tsaya ki yi abin da ya kamata ba. Sai ki ƙyale ta ta abin da take so a gidan nan. Wannan kuma wanda ke bai kamata ba. So ke sai kun zubar da kima gidan nan, kun zubar da mutunci na da kimata da komai. Wannan ba zan taɓa yarda da wannan ba.
Wallahi mai gida, in dai baccin rashin ji irin na ɗan yau. A gaya mishi magana, abin da ake gaya mishi ake nuna mishi daban, abin da yake yi daban. Amma babu irin maganar da bana gaya ma yarinyar nan akan wannan al'amari. Amma duk da haka sai ta toshe kunnuwanta tamkar ba da ita ake yi ba.
To ki sani lokaci ya riga yayi. Saura ɗan ƙanƙanin lokaci wanda zan ɗaura miki aure a gidan nan kin sani. Ba zan taɓa yarda ki tsallako min da wani abin da ba zan taɓa yarda da shi a gidan nan ba. Kuma wallahi in kika yi wasa take miki kai wannan wuyan naki mai kama da murƙin lema sai na burbuɗe shi. Ki kiyaye ni wallahi. Ni na fita.
A dawo lafiya. Kin ga dai kowane lokaci ki ta ja mana dai surutu a cikin gidan nan, ba kya jin magana, ba kya kiyayewa. Ai shi kenan.
Abba, barka dai Abba.
Na'am, haka ne?
Sun da zuwa.
Har yanzu wai har na je na dawo bata fito ba? Har yanzu da fitar da ne na je dawo har yanzu bata zo ba?
Har yanzu bata dawo ba Abba, amma babu damuwa.
Ina zuwa, ina zuwa.
Sarki. Mutumin kirki. Sannan ki da zuwa. Ana ta makeup ake ta yi ne a ciki?
A'a.
To amma kuma wajen awa 3 ko awa 4 ina zaune, ya kamata a ce ai kin zo kin saurare ni.
Wallahi to ba gashi na fito ba.
To ina ga ya kamata a ce fa kin san fa mai son ki a rayuwa. Wancan abubuwan da yake yi duk ba auren ki zai yi ba. Yaudara ce. Me yake damun ki a bakin ki ne ko kina ciwon haƙori ne?
Mm.
Lokaci yayi da ki nazari ki tunani akan duk mutumin da ya zo neman auren ki. Matan nan suna nan a TikTok, a Instagram, suna da followers mutum biliyan 1, mutum 1,000, mutum 2,000 suka yi posting. Amma na aure ƙwaya ɗaya har yanzu babu shi tsaye. Amma ke ko yanzu gashi na zo na same ki ina bibiye ki akan auren ki zan yi da gaske ba da wasa ba. Kuma kin ɗauki abin wasa. Kuma shi wancan ɗan tashin da yake bibiye ki ba aure zai yi ba.
Ɗan tasha.
Ƙwarai da gaske.
Ɗan tasha ai ya fi ka. Tunda idan na ce ya yi min abu zai yi min. Kuma kafin in ce ma ya yi min wani abin ya yi min, kai kuwa fa. Shawarma guda ɗaya ta 1,000 in na ce ka taho min da ita, sai ka zo ka ce wai da hanyar towa ka gaba ɗaya kaf. Wai babu mai shawarma baka gani ba.
Haba Nabila. Ai shi wannan ba ta cikin shika-shikan aure. Shi fa aure fa abin da ka ɗauke shi nan fa yau a ci shinkafa, gobe a ci mai da yaji, jibi a ci taliya har da kaji. Rayuwar aure babu ƙarya a cikinta. Amma wani rayuwar shawarma ɗin ya kashe ya baki buga ɗin nan gobe wata rana kai ƙarshe ma mutumin nan Baki labari da na ji labarinsa, ya kai kuɗin aure ya fi mata 30, amma ko guda ɗaya bai aura a ciki ba. Kuma kin ga ya kamata a ce kin yi haƙuri, kin ban lokaci, saboda na riga na gaya duk dangi na baki ɗaya akan zan aure ki. Fenti ne kaɗai ya rage a gidana. Sai something mana.
Juma'ar da za ta yi kyau. Tun daga Laraba ake gane ta. Taka Juma'a banga za ta yi kyau ba.
Amma ke kwantar da hankalinki, duk abin mai sauƙi ne. Mijin aure ba mijin wasa ba ne wannan rayuwa. Ki ce masa ya fito ki gani mana in dai har zai fito. Kuma hasali ma tsohon ɗan damfara ne.
Saboda kai ba ka iya siyo shawarma guda ɗaya ba, 1000 ba za ka iya cewa cirewa aljihun ka kawo min shawarma ba. Shi isha kake kushe wanda zai kawo min abu.
Ki yi haƙuri mana, ce miki mana. Kina ta magana shawarma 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 ɗin nan ma. Ki kwantar da hankalinki, ni zan kawo miki abin da ya fi shawarma. Tunda ni zan aure ki, shi ko ba auren naki zai yi ba. Ya kamata ki fahimce ni fa. Ki fahimce ni. Ya kamata ki fahimce ni. A'a. Abba.
Banza, banza a banza, zaman shukura a rindi. Kai da wannan kake har kake so ka ja da mu? Mu ne garin nan. Duk wani wanda yake harkar gwangwan a Najeriya ya san da mu. Tun ba gwangwan, tun ana tsintar kwano a kwata a shara, a tafi a je a kai su a auna a buhu a sikeli a ba da kuɗi muke. Bare kai yanzu wannan. Me kai, nawa kake da shi? Har da zaka ja da ni a wajen soyayya. Nawa kake da shi?
Me ka zo min nan gurin?
Waye kai a cikin garin nan?
Ya ka zo ko da arziki ka zo nan gurin tukuna?
Da tsiya na zo.
To ai ko za a yi shi yadda ba ka tsammani.
Au?
Ni soyayyar Nabila a zuciyata tamkar takalmin kaza ne, kuma rabuwa sai da ajali yayi. Kuma ni suke so gidansu, kuma ni za ba ita.
Ni kake gaya magana?
Na gaya maka.
To wallahi ka gama zaman lafiya a nan gurin. Sai na kwankwasa ma kanka. In ya so duk abin da za a yi a yi. In ya so a kai ni police station. A sa ni a bayan kanta da safe ai ta gamza ta. Allah sai ne muku lahani a nan Allah.
Officer! Officer!
Sai ne muku ɓanna.
Officer! Officer!
Wa za ka wa?
Bismillah!
Kai ka ga nema kama da wanda nake jin tsoron ɗan sanda?
Ba na tsoron jarfa da tijara a nan gurin gaya maka.
Shine na gaya ma kai ɗan binni ne ni fa cikakke ɗan dala.
Sai
Indijin ɗina ɗan dala ne tun daga kan ƙulƙul, Madabo, Adakawa, Arzai, Sararin Karnuka, Madabo.
eh, Gwammaja, na haɗa maka da Gwammaja mata kunna.
To ni ɗan layin ƴan azara in gaya ma.
To albishiranka, ka gani nan ko wallahi abokin mutuwa nake nema.
Kai wa?
Yanzu nan gurin zan banka mana wuta da kani kai zan mutu.
A ba ai kai ɗin banza ni da nake shiga cikin transformer sai na yi ɓanna na kashe wani wajen wallahi.
Duk marasa ta yarinyar nan baki ɗaya. Kai, akwai 'yan sanda, akwai hukuma.
Ko me za a yi ko buga ma aka.
Officer!
Shashashan banza shashan.
Officer!
Kina ji? Wannan kuɗin ki je ki kai wa Maryam. Ki ce dan Allah ta yi haƙuri, kuɗin ne ba su samu ba. Na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari kuɗin nan su samu in gaya miki, sai yanzu Allah ya kawo. Ba na son bashi. Amma yanzu ki maza maza ki je ki kai. Ke in ne miki magana ba kya ji ne?
Umma, ba wai ba na son zuwa aikin ki ba ne, amma idan na fita mutane sai su ta tsokana na akan baba. Ina ganin kawai Umma ni zan daina fita, ki ringa aikin yaya Umar.
Oh, to ya za ku yi? Halin mahaifinku ne. Ba yadda za a yi. Haka za mu yi haƙuri tunda haka Allah ya yi shi ko kuma ya ɗora a kansa. Ke yanzu ya za in ɗauki kuɗin nan in je in ba Umar ƙato da shi ya shiga gidan matan aure ya kai musu kuɗin nan? Ai ba zai yiwu ba. Ke ɗin dai haka za ki karɓa ki maza ki je ki kai, ya haƙuri. Kin ji? Kar ki kula kowa, maza maza ki sauri ki dawo. Je ki kai mata ki ce na gode. Kin ji? To ya za a gashi nan ƴaƴansa ma sai gori ake musu a gari. Ni wallahi na rasa irin wannan rayuwa wallahi da malam yake yi. Kai, Allah ka sauwaƙe. Bari in gani ni abin da ya ƙera ɗin.
Kilo 2 ne. Ka tabbatar? To, ka je a rubuta, sai ka zo mu ga yadda za mu yi. Ɗigo biyu ne da ɗigo biyu, kilo 2 da ɗigo 6.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai.
Ya aka yau me muka samu?
Janareta ne.
Fito da shi mu gani.
Kamar yaya?
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
Don a masallaci ka ɗauko shi yana aiki, ba dole in auna ba? In ga nawa zan cire ƙarfe, sannan kuma in ga nawa zan cire aluminium, sannan in ga nawa zan cire tutiya.
Yana aiki a masallaci ne fa ɗauko shi. Da shi suke karatun Qur'ani.
To ai ni tsari na kenan, sai na cire ƙarfe, sai na cire aluminium, sai na cire kwafawaya, sannan kuma in cire tutiya.
Wallahi yana fayi fa. Sai da suka gama karatun su kafin suka yi addu'a na san kuma shi.
To in dai ba za ka bari in auna ba, ɗauki, ai ba dan kai na zauna a nan ba, ɗauki kawai ka je. Ya sarmi. Ka gani?
70 70.1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 and a half.
Ka yadda?
Yes. $1.5 million. $1.5 million.
3,000.
Haba, Allah ya sauke. Idan ba gwamma in mai musu ci gaba da karatun su ba, Allah ya tsinuwa ma da bi ni. Tsinuwa ma da ta bi ni ma. A 3,000, haba alaji.
Kamar ya tsino da za ta bi ka?
Na karatun Qur'ani ne fa na ɗauko shi. Sai na fa karatun Qur'ani. Da shi suke diwani, suke karatun Qur'ani, kai ne kinkimo shi.
Suke a shafa.
Suke a shafa. Na kinkimo shi. Nawa?
4,000.
Yanzu duk tsino da za a yi min 4,000?
To ina laifi?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu wani ma nema yake yi ya samu ₦100. Kai, mutane ne fa suke rena sana'a.
Wallahi kuwa.
Amma in dai za ka yi ta tsakaninka da Allah, ka tsarkake zuciyarka, za ka samu yadda za ka yi. Mu gaggawa muke sauri.
Wallahi. Wallahi.
Sai ga mutum ya je ya zuba kaya sama da na miliyan 3, sai a yi sati 3 ba a sai komai ba.
Wallahi.
Kai harkar da yau da kullum, karkare na ta.
Wallahi.
Sai an magana ai garinmu ne. Nan ya zo bayi da ko sisi, sai gorin gari. Ku kun ki ku tsaya ku yi sana'a.
Shikenan, shikenan, sai an jima.
To da Allah ina so za mu magana da kai.
Ta.
Dan Allah, duk abin da za ka yi a duniya, in kana neman albarka, to a kula da zuri'a, a kula da iyali.
Ce maka aka yi bana kula da iyalin nawa?
A'a, ni dai gaya ma ne dai.
Shi ne na ce maka aka yi bana kula da iyalin nawa. Ce maka aka yi bana kula da su.
To matarka dai ta zo nan kuma ta yi min magana, ka san ba abin da zan ɓoye ma. A buɗe za mu yi magana. Wallahi baka ba su abinci, suna ta kansu. Kuma ga yara 'yan mata ka zuba. Yanzu a irin wannan ne fa, in baka riƙe iyalinka da ƙarfi ba, shi ne ba za ka rinka ganin iyalinka suna yawo. Wata ran idan suka zo matsi, in yi matsi, sai su matsi kayansu.
Gaskiya ne.
Amma in ka kula da iyalinka da suturarsu, ka kare lafiyarsu da haƙƙinsu, sai ka zauna lafiya, ba fitina.
Na fahimta kuma na gode wallahi.
Eh.
Insha Allah rabbi duk abin da zan san yadda zan warware abin Allah ya yarda wallahi.
Wannan ai kai ya za ka tafi?
Au. Shi ma naka ne, shikenan.
Sule nan, sule nan, sule nan, sule ga sule nan. Ga sule nan, sule nan, sule nan, sule ga sule nan. Ka ci amanar gwangwan sule, sule ɗan gwangwan sule ɗan.
Kun haɗa nan?
Kai, gani ga gyatumarka. Ka faɗa min gaskiya, ɗaki iya ɗaki gashi, ina ka je ka kwana jiya, me ya hana ka dawowa?
Ƙarfe 2 fa, ƙarfe 2 muka kai da abokina na dare.
Eh, eh.
Na ce na taho ban san abin da zai same ni ba, na ga kwanda na rage muku aiki mu kwana tare da shi.
Au, har ka iya magana? Ai gara in je in karɓo shi a hannun 'yan sanda wallahi.
Malam. Ma'aikata fa, 'yan sanda.
I, i, ai su tantancewa suke tsakanin nagari da bara gurbi.
Malam, yaron nan ya yi ma bayani yanda za a gamsu, ni dai na gamsu. Haba malam, ya kamata kai ma ka gamsu mana.
To cewa aka ije i kwana a wani waje?
Ha?
Cewa aka cewa aka ka je ka kwana a wani waje?
Ba inna lillahi, gaskiya malam, wannan abun wannan ya ishe ni wallahi.
Eh?
Wai ko ba kai ka haifi yaron nan ba, kullum sai an ji kanmu kamar sa'an ka.
Eh?
Inna lillahi wa inna, wallahi malam ba za ka min kisan kai a cikin gida ba. Wallahi ba za ka min kisan kai a cikin gida ba. Yaron nan kamar ba kai ka haife shi ba. Nura maza.
Zan maganin ka ne,
Ita malam, wai sa'an ka ne yaron nan ai.
zan yi tafiyar ruwa da ke gafara ban hanyar nan.
Wallahi malam, sai dai ka mana duk abin da za ka mana da ni da Nura dama.
Zan yi tafiyar ruwa da ke.
Kullum maƙwabta sai an ji kanmu kamar sa'an ka yaron nan.
Wai bari zan yaran nan ya lalace ne? Da an yi dan da ya gifta a ci a rinka cewa dan gidan Tanimu ne, dan da ya gifta a rinka cewa dan gidan Tanimu ne.
Haba malam, ka yi makarantar zauren na, haba malam, ka san fari ka san baki, ina dalili?
Hauka ake? Inda
Amma mai addu'a mana Allah ya Nura, kar ka fito.
Za ka fito ko ba za ka fito ba? Kar ka yadda in shigo ɗakin nan, kar ka yadda in shigo ɗakin nan. Kar ka yadda in shigo ɗakin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nura, yawa gudu Nura, Nura, kar ka tsaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lamari ne ya fara damuna. Allah ka shiga cikin lamurana da yaran nan. Malam ya takura wa yaran nan, kullum maƙota sun jiwo kanmu.
Kwashe kayan ku, ɗebe kayan ku. Sule ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan.
Allah a dinga a abun nan. Kun gaji haka aka faffasa buhunan nan. Yawwa, mu dinga a hankali mana. Yawwa.
Ko baka bar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule.
Wanda ya sai ka rage shi, sai ka ɗinke, ka ji daɗin yadda zai ɗinke. Eh. Yawwa. Yawwa, eh. Sai a ware daban. Yawwa, eh, saboda da mu dinga fasa ma buhuna in ya fito.